Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 32 mun sai ne inda Fatima take bawa labari makaninta yadda ta zauna a gidan Alhaji.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai
Alhaji ya zo ya hatsari, aka kama na rahoto cewa ya mutu. Daga lokacin ban sake jin daɗi a rayuwana ba har na gaji da wahala. Na tambaye maman Farida, ni kam waye ni? Ita kuma ta amsa min cewa ba a san asalina ba, sun toni aka yi. Haka na samu makwabciyarmu na faɗa mata halin da nake ciki. Haka ta riƙe ni hannu biyu ta biya min jami'a. A jami'a ne muka haɗu da mai gidana. Farida kuma da mamanta suka sayar da gida suka canja anguwa. Farida ta fara rayuwa tun da ta ga kuɗi, samarai tururuwa suke yi zuwa gidansu. Gaskiya Farida Allah ya yi mata kyau kamar ita ta yi kanta. Ita kuma sai ta ɗauka rayuwa tamkar wani abu ne mai kyau. Duk wanda ya zo wurinta don aure sai ta ce masa bai waye ba. Ya zamana sai 'yan iska ne suna zuwa wurinta. Mamanta kuma ta tsufa. Duk ƙoƙarinta Farida ta fitar da miji ko kuma ta koma makaranta. Amma Farida kamar ce mata ake yi ta ƙara iskanci. Bayan da kuɗin gado ya ƙare, wataran mamanta ta zo daga Islamiyya ta samu ɗakinsu ya zama kamar gidan karuwai. Haka ta suma, aka kawo mamanta asibiti ba kuɗin magani. Wadda ta biya min kuɗin makaranta har zuwa jami'a ne ta biya musu kuɗin magani. Ranar ne aka samu Alhaji. Farida ta fara nasuwa yadda ta ga rayuwa yake, sai ta ganni da mijina muna cikin jin daɗi. Na ɗauka hassada za ta yi mini, amma sai ta ban haƙuri kuma ta taya ni murna har ma na manta abin da suka yi min da mamanta. Ranar ne Malama Aisha ta bayyana min kanta akan ita ce mahaifiyata. Gaskiya Farida ta nasu kuma tana da kyau, wadda ɗa namiji ba zai kalle ta sau ɗaya ba. Na faɗa maka wannan takaitaccen labari domin ba na so ku fara soyayya ko kun yi aure ku samu wani damuwa a tsakaninku. Kuma za ka iya jin wani magana don ni ban saya jin wasu magana ba. Ina so ka rufe kunnenka ka nema izinin soyayyanta, sannan in taya ka yi magana ma iyayenta. Ina so mu haɗa dangi da su. Ahmed ya gyara zamansa ya ji labarin ya ce, "Anti, kika ce ta yi iskanci kuma kin zauna a wurin babanta. Gaskiya abin ya kashe min jiki. Wannan iskancin." Fatima ta ce, "Na san zai kashe ma jiki, shi yasa na faɗa maka kamin in roke ka ka aure ta idan ta yarda kai. Ina so in share ma Alhaji hawaye, in nuna masa na manta da abin da iyalansa suka yi min. Idan ka aure ta, a nan za ku zauna, ba wadda ya santa sai kai. Za ka same ta ka yi mata magana kamin in tura Malama Aisha ta yi wa Alhaji magana." Ahmed ya ce, "Tun da haka ne zan bi umarninki, zan yi mata magana, idan ta yarda da ni zan aure ta." Fatima ta rungume sa ta ce, "Na ji daɗi wallahi, gobe za mu tafi da kai saboda ka yi mata magana." Washe gari Fatima ta yi wa Baba Amar da 'yan uwanta tare da ce musu za su tafi da Ahmed ta nuna masa wasu dukiyanta. Isowansu zuwa garin lokacin mangariba ya yi. Fatima ta idar da sallah kamin ta je gidan su Farida, ta samu Alhaji da matansa suna cin abinci, ta durkusa. "Salamu alaikum," ta yi sallama. "Wa min alaikum salam," Alhaji ya amsa. "Ina yini mama, baba?" "Muna lafiya ‘yata, kun zo ne?" suka ce mata. "Eh," Fatima ta ce. "Ya babanki?" "Suna lafiya," Fatima ta amsa tare da rungume Sumayya. "Ina Farida?" ta tambaye su. "Tana cikin ɗaki," suka ba ta amsa. Fatima ta shiga cikin ɗaki, Alhaji da Sumayya suna kallonta tare da murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Fatima ta yi sallama.
Farida ta amsa ta rungume ta ta ce, "Anti kun zo?" Ta ce, "Anti, yanzu kuka zo?" "Eh, yanzun nan muka zo." Farida ta yi murmushi ta ce, "Kai anti, wallahi kina so na sosai. Yanzu kuka zo shine baki huta ba, za ki zo ki gaishe mu?" Ta ce, "Ba komai," tare da aje ledan kayan a gefe.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haska.
Kalli cikin idonta ta kara da cewa, "Farida, idan na nema alfarma a wurinki za ki share min hawaye?" Farida ta ɗaura hannunta biyu a kafaɗan Fatima tare da wasa da kafafuwanta ta ce, "Haba anti, ba sai kin tambaye ni ba, na san ba za ki taɓa umarce ni in yi wani abun da mara kyau ba." Fatima ta ce, "Na gode, amma ba yanzu ba zan faɗa miki." "Ba komai anti, koyaushe ina jira." Fatima ta ɗauko ledan kayan ta kawo mata ta ce, "Ki sanya wannan mu gani." Farida ta buɗe ledan ta cire kayan ta sanya a jikinta. Kayan ya karɓe ta sosai kamar sarauniya. Kyakkyawan mace. Fatima ta ce, "Kai, kin ga yadda kika haɗu kuwa? Wallahi kin yi kyau. Ina jin daɗin ganin ki haka. Haka nake so ki zo wurina gobe da safe." Ta ce, "Ba damuwa anti." Sai ta cire kayan ta ajiye a gefe. Fatima ta ce, "Bari in koma gida, sai da safe za ki zo ko?" Farida ta ce, "Eh." Suka fita, ta durkusa a gaban Alhaji ta ce, "Baba, bari in koma gida sai da safe." Ta cire kuɗi a jakanta ta ajiye a gabansu tare da cewa, "Ku yi haƙuri, sabar tunanin Farida ne ya sa ban iya saya muku abu a hanya ba." Alhaji ya ce, "Haba 'yata, ba sai kin tuna da mu ba." "Ba komai baba." Farida ta raka ta kamin ta shigo gida ta ɗauko kayan da Fatima ta sayo mata ta nuna wa iyayenta suka taya ta murna. Fatima ta je gida ta sami Malama Aisha suna cin abinci. Ta zauna ita ma ta fara cin abinci. Malama Aisha bata ce komai ba. Washe gari Malama Aisha ta bi wurin aiki kamar ƙarfe 10. Farida ta yi wanka ta sanya kayanta Fatima ta sayo mata ta zo ta yi sallama. Fatima ta ji muryanta ta umarci Ahmed ya duba wa ke sallama. Ahmed ya tashi a hanzarce ya buɗe ƙofa ya ga kyakkyawar budurwa kamar ita ta yi kanta, ya zuba mata ido yana kallonta. Farida bata kula shi ba har ta je ta zauna kusa da Fatima. Bai iya barin ƙofar ba sai da Fatima ta ce masa ya zo ya zauna kamin ya zo ya zauna. "Anti, na yi laifi ko?" Farida ta ce, "Wallahi sai yanzu za ki zo?" Fatima ta ce, "Ina zaton ma ba za ki zo ba." Ta ce, "Anya anti, aiki ne ya yi min yawa. Yanzu na kammala wanke kayan baba, shi ya sa ban zo da wuri ba." Fatima ta tashi ta riƙe hannun Halima ta ce, "Dama ina shirin zuwa kasuwa ne gashi kika zo. Za mu tafi kasuwa zan tafi kasuwa zan sayo mana abin da za mu dafa da rana. Ku hira da wannan ƙanina ne, ke ma na san ɗan uwanki ne." Fatima suka fita da Halima, direba ya ganta ya ce, "Ranki daɗe, za mu fita ne?" "Eh, za mu fita," Fatima ta amsa masa. Ya fita da mota sannan ya buɗe musu suka shiga, ya biyo ta wurin kofarsa shi ma ya shiga suka tafi. Ahmed yana kallon Farida ta saukar da fuskanta kasa ta ce, "Ina kwana yaya?" "Lafiya," ya amsa. "In ban yi laifi ba zan iya magana da ke tunda yau muka fara haɗuwa? Ni kanin Anti Fatima ne, ko da yake ta sanar da ke." Ta ce, "Me yasa ka fara neman izini magana da ni?" "Ki ban izini." Ta ce, "To, na baka izini." Ya matso kusa da ita ya ce, "'Yan mata, kin ga yadda kika haɗu kuwa? Ina so in sanar da ke zuciyata ta amince da ke tun lokacin da na buɗe miki ƙofa, kuma idan kin amince da ni zan aure ki." A take ta tashi a tsaye ta juya masa baya, duk hankalinsa ya koma kanta, kuma ya ga jiki mai haske. Shi kuma ya tashi ya sha gabanta yana kallon cikin idonta ya ce, "Duba cikin idona ki ban amsa." Ta ɗaga kanta ta kalli cikin idonsa ta ce, "Ahmed, me yasa daga kallo na rana ɗaya har zuciyanka ya amince da ni?" Ya ce, "Ba ki ga yadda kika fito yau ba, tamkar sarauniya, kyakkyawa. Allah ya baki murya mai daɗi, Fuska mai ban sha'awa.
Lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 34.
Hadarin soya ya haɗowa, walƙiya na haskawa. Wayyo ƙauna.